Sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da gafararsa da shiryarsa da ƙara jaddada imani ga Allah da dogaro a gare shi. Muna neman mafaka daga Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu da halayenmu da ɗabi'unmu. Duk wanda Allah Ubangiji ya shiryar da shi, ba ka taɓa sama masa mai ɓad da shi. Hakanan duk wanda Allah ya ɓatar, ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki da girma da izza da fankama ta Allah ce, shi kuma Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Kamar yadda nake shaidawa, lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, zaɓaɓɓensa, badaɗansa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da zurriyarsa da matayensa da sahabansa masu albarka da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da duk wani musulmi na kirki da yake sunnantuwa da sunnansu da bin tafarkinsu da kyautatawa har izuwa ga ranar tashin kiyama. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi, taken huɗubarmu a yau 8 ga watan Jimada Ula na shekara ta 1436 hijiriya, wanda ta yi daidai da 27 ga watan 2 na shekara ta 2015 miladiya, shine rayuwanka kafin mutuwanka. Ka mori rayuwanka kafin ranar mutuwanka. Ya ku bayin Allah, ya ku ‘yan uwana masu albarka, masu karamci kuma masoya, Allah muku albarka, ya yi wa rayuwanku albarka, ya yi wa abin da dukkan kuka mallaka albarka. Kuma Allah ya amfane ni ya amfane ku da waɗannan ayoyi da hadisai da za mu ji da a yanzu. Sannan ku sani, ya ‘yan uwana musulmi, taken huɗubarmu na yau ɗin nan wani yanki ne, wani ɓangare ne, wani rabo ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamul Baihaqi da Hakim suka ruwaito shi da sanadi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda hadisin yake cewa ka mori abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su riske ka. Ka mori samartakanka, ka mori samartakanka ta hanyar bautan Allah kafin tsufa ya zo maka. Sannan ka mori lafiyar da Allah ya baka kafin rashin lafiya ta rugurguza lafiyar. Ka mori arzikin da Allah ya baka kafin talauci ya saukan maka. Ka mori daman da Allah ya baka kafin wani shagali ko shuguli ko kuma wani shagali ya zo ya lulluɓe ka. Hakanan ka mori rayuwarka kafin mutuwa ta riske ka. Na ƙarshen, ka mori rayuwanka kafin mutuwa ta riske ka, akan wannan yankin ne muka gina hutubar. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, ku sani lokacin da aka kashe Kisra, sarkin Farisawa, sarkin yankin Iran a yanzu shine Farisa, a matsayin shi na sarki wanda ƙasarsa da daularsa aƙidansu ita ce bautawa wuta, ba su san wani abu ba banda bautawa wuta. Sannan wannan daula ta Farisa ita ce daula ta biyu a duniyar wannan zamanin wanda suke su ne masu ƙarfi a duniya, masu faɗa aji, da ita da daular Romawa su ne superpower a wannan lokacin, kamar yadda Amerika take a yau da Rasha a da. To mu duba, shi ne superpower na biyu a duniya wannan sarkin, shi ne mai ƙarfin aji, shi ne mai ƙarfin soji, su ne masu juya akalar duniyan nan a wannan lokacin kamar yadda suke so, yadda suka ga dama, kamar yadda Amerika take a yanzu. Kuma aƙidansu ta maguzanci ne na bauta wa wuta, ba abin da suka sani sai wannan. Amma abun mamaki, lokacin da aka kashe shi, musulmai suka ci wannan daular da yaƙi, aka kashe shi, sai abun mamaki aka samu wata takarda a naɗe a cikin wato ɗamarar da yake ɗaurawa, wato bel da yake ɗaurawa wato a ƙugunsa. Da aka buɗe takardar, musulmai suka buɗe ta, sai ga rubutu kamar haka: Aka rubuta a jikinta: "Idza kana al-mautu li kulli wahidin rasidan." Idan mutuwa tana kai ma kowane rayayye hari, idan mutuwa tana dakun kowane rayayye, ashe natsuwa akan rayuwar duniya mawauta ce. Natsuwa akan rayuwar duniya mawauta ne. Wannan kalmar, wannan jumlar ita ce aka samu a rubuce, ya naɗe ya soka cikin bel ɗinsa, kaman wasiya kenan ya bari, kaman wasiya ne ga na bayansa da sarakunan da za su gaje shi da al'umman da za a mulka a wannan ƙasar tasa. Ya ‘yan uwana, mu duba, idan mutuwa tana dakun kowane mai rai, to ashe natsuwa da sake jiki ga duniyan nan wauta ne. Waƙad ajma'atil ummatu, lallai al'umma sun yi ijma'i, sun yi consensus, kansu ya haɗu akan cewa lallai ita mutuwa ba ta da waɗansu shekaru na musamman. Wai sai sun kalli wane ya kai shekara kaza take ɗaukan shi, mutuwa ba ta kallon shekaru. Sannan mutuwa ba ta da wani lokaci na musamman, wai sai lokaci kaza za mu je mawa ne. Sannan mutuwa kuma ba ta da wai sai an yi ciwo irin kaza, a'a, ko babu ciwo za ta je kawai. Saboda haka, me yasa mutuwa ta sifantu da waɗannan sifofin? Ba ta kallon shekaru, ba ta da wani lokaci na musamman, ba ta da wani ciwo na musamman. Me yasa ta sifantu da waɗannan sifofin? Domin kowane irin mutum ya yi shiri domin taranta. Shi yasa Allah ya sifanta ta da waɗannan sifofi. Wani mawaƙi yana cewa: "Almautu babun wa kullun nasi dakhiluhu, ya laita shi'iri ba'da almauti maddaru." Ya ce mutuwa wata irin ƙofa ce wanda kowane mutum sai ya shiga ta ƙofar. Ya ce, ya kaiton waƙa na, wanne ne gidan makoman mutum kuma bayan mutuwa? Sai ce: "Addaru jannatul khuldi in amilta bima yurdil ilaha wa in khalafta fannaru." Ya ce aljanna madawwamiya ita ce makoman wanda ya yi aikin da ya yarda da mahaliccinsa, idan kuma ka saba wa mahalicci, fannaru, wuta ce makomar. Huma mahallani malin nasi ghairuhuma, su ne gidaje biyu kawai a gobe kiyama wanda mutane ba su da waɗansu gidaje da suka wuce su. Fanzur, ka duba ya kai musulmi, ka duba ya kai rayayye, li nafsika ayyi dari takhtaru, ka zaɓa wa kanka, ka duba wa kanka wani gida ne ya dace ka zaɓa wa kanka tun yanzu. Ya ku ‘yan uwana musulmi, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yamma da ɗan bayan la'asar haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya leƙo, ya ga sahabansa, ya zauna da su, ya zaga kasuwa, ya zaga wurare, sai ya tara mutane ya ce: "Ayyuhan nasu ala tastahyuna, ya ku mutane, ba kwa jin kunya, ba kwa jin kunya?" Suka ce: "Ya manzan Allah, kunyan me?" Ya ce: "Na ga kuna tara abin da ba za ku iya cinye shi ba, kuna gina gidajen da rayuwanku ‘yar kaɗan ne ta gaza, ta gaza wa gidajen, sannan kuma kuna burin abin da ba za ku iya riskansa ba, ba kwa jin kunyan yin haka?" Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ne ya ruwaito wannan hadisin. Wa qala Sulaiman ibn Abdul Malik, wata rana Sulaimanu ɗan Abdul Malik ya faɗa wa Abu Hazim, ya tambaye shi, ya ce: "Akramakallah, me yasa kai muke gudun mutuwa? Me yasa ba ma son mutuwa ne? Me yasa muke kyaman mutuwa ne? Me yasa kowa daga cikinmu bai son ya mutu?" Sai ya ce: "Eh, saboda kun raya duniya kun rusa lahiranku. Saboda haka ba kwa son ku bar inda kuka raya ku koma inda kuka rusa. Shi yasa duniyan da kuka raya kuka rugurguza lahira, Ba kwa son barin duniya domin ita kuka raya, can lahiran da kuka rugurguza kuka rusa, ba kwa son komawa can domin ba ku da masauki. Ya ce dalilin kenan, fatakrahuna, kuke kyaman ku koma inda kuka, ku bar inda kuka raya, ku koma inda kuka rugurguza. Sai suka ce, ya ce masa, to akramakallah, kaifal qudumu gadan ala Allah? Da Allah ko za ka mana bayanin gobe ya za a fuskanci Allah, ya ake fuskantan Allah? Ya ce masu fuskantan Allah mutum biyu ne, ko mai kyautatawa wanda ya kyautata, ko wanda ya munana a rayuwansa. Wanda ya kyautata, yanda zai fuskanci Allah a gobe kiyama, kaman matafiyi ne da ya yi tafiya ya daɗe bai ga iyalinsa ba, sai ga shi an ce ya shigo ƙasarsa ya dawo, yanda yake zaƙuwa ya ga iyalansa da gidansa, to haka mai kyautata aiki yake zaƙuwa ya gamu da Allah a wannan ranan. Wanda kuma ya munana, to kaman bawa ne wanda ya guje wa ubangidansa, ya ɓace masa, ya yi tawaye ya gudu, aka kamo shi, ana shigowa da shi, zai zo ya gamu da ubangidansa nan, to yanda yake baƙin ciki da tsoro kada ya haɗu da ubangidansa nan, haka wanda ya munana aiki a duniya yake baƙin ciki da tsoro da rashin son gamuwa da ubangidansa. Wahum yastarikhuna fiha, za ka ga ‘yan wuta suna ihu a wuta, suna ihu, suna ɗaga murya,
suna ce rabbana akhirna akhrijna, ya Allah a fidda mu daga wutan nan, mun yi alkawari idan aka fidda mu aka mai da mu duniya, na'amal salihan, za mu je mu yi aiki na ƙwarai, ghairal ladhi kunna na'amal, saɓanin wanda da muka aikata da har ya kawo mu
wutan nan a yau. Allah zai ba su amsa cewa awalam nu'ammirkum, ban tsawaita rayuwanku a duniyan ba?
A cikin ku ba wanda ya kai shekara 100, ban tsawaita shekaru waɗansu ku zuwa 90 ba, waɗansu 80, waɗansu 70, waɗansu 60, 50, 40, 30, 20, ban tsawaita rayuwanku ba? Me kuka yi da waɗannan shekarun da na tsawaita, me kuka
zauna yi? Allah ce duk waɗannan shekarun da na tsawaita muku, ma ya tazakkaru fihi man tazakkar, ba su ishe ku kuwa azantu ku yi aiki mai kyau ba. Waja'akumun nadhir, ashe mai gargaɗi bai zo muku ba. Waɗansu malamai suka ce mai gargaɗi a nan, waɗansu suka ce manzo bai zo muku ba ya muku gargaɗi. Waɗansu suka ce a furfura ba ta zo muku ba. Kamar yadda wani malami ya ce, mutuwa ce ta zo ɗaukan wani mutum a cikin ƙissoshin magabata. Da mutuwar ta zo ta tarar da shi ta ce, ni ne mutuwa, ina son in ɗauki ranka a yau. Ya roƙi mutuwan ya ce ya yi haƙuri, suka yi alkawari cewa ba yanzu ba, don Allah nan gaba, nan gaba a ɗan jinkirta mun, amma idan za ka zo, ka zo ka fara sanar da ni cewa za ka zo, ka kusan zuwa. Sai suka yi yarjejeniya, sai mutuwa ta tafi. To can yana tashar holiya dai, yana tashar holiya, yana tashar holiya, yana jira sai mutuwan ta zo ta bashi alert cewa na kusan zuwa fa nan da 'yan shekaru ko watanni ko makonni, sai ya yi sauri ya gyara a wannan lokacin, ya cika da imani da ayyuka na ƙwarai. To ana nan yana zaune, yana zaune har ya tsufa ya yi furfura, sai ranar mutuwa ta zo. Sai ya ce mata, ka zo ne saura kwana nawa? Ya ce, ai na zo ne in ɗauran a yau. Ya ce, a ai yanda muka yi sai ka turo mun alert, sai ka zo ka sanar da ni. Ya ce, baka ga furfura a kanka ba? Ai shi ita na turo maka, ai na nuna ita ce alaman da na turo maka, na ce ina dab da zuwa. Kawai sai ya ɗauki ransa. To ɗan suna cewa ja'akumun nadhir, ai furfura ba ta zo muku ba, shekaru ba su zo muku ba, lagwanta gaɓoɓinku da suka lagwance da raunin jiki da yanda fatarka ta canja, kaga yanzu yanda kake daban a da, ai waɗannan alamu ne. Ya Allah. Wa qala Qatada, wani sahabi mai albarka Qatada ya ce, wallahi ma tamanna al-mufritu an yarja ila ahlin wala ashiratin wala an yajma'a ad-dunya wa yaqdi ash-shahawat, walakin tamanna an yarji'a fa ya'mala bi ta'atillah. Duk mai sakaci a rayuwansa wajen yi wa Allah biyayya, Wallahi a lokacin da zai yi burin Allah ya dawo da shi duniya, wallahi ba wai zai dawo don ya yi aure ya tara iyalai ba ne, ko kuma ya tara ‘ya'ya, ko ya tara duniya, ko ya zo ya biya buƙatar sha'awar duniya, sha'awarsa. Sam, abinda zai buri ya dawo ne kawai ya dukufa wajen yin Allah da'a da biyayya. Duk bai burin Allah ya jinkirta masa ko ya dawo da shi duniya ya gyara, ba wai zai dawo da tunanin tara dukiya da iyalai da gidaje da motoci da abin hawa da jin daɗi da sanya tufafi masu kyau ba ne. Ba wannan ba ne yake buri. Abu ɗaya yake buri, ya da ya dukufa wajen bauta wa Allah dare da rana. Ibrahim ɗan Aduhum, Allah Ubangiji ya rahamce shi, wata rana ya wuce ta kasuwan Basara a matsayin shi na babban malami. Da ya wuce ta cikin kasuwan, sai ga mutane kawai, ga malam, ga malam, ga akramakallah, suka je suka taru kusa da shi. Suka ce, "Akramakallah, ni kan me yasa muke ta addu'o'i, muke ta roƙon Allah, amma ba ma ganin ana amsa mana ne?" Sai malam ya ce, "Saboda zukatanku sun mace wa abu 10. Zukatanku sun mance da abu 10, sun mace da abu 10." Ya ce, na ɗaya, araftumullaha, kun san Allah, amma walam tu'addu haqqahu, ba kwa ba da haƙƙin shi Allah ɗin. Zuciyanku ya mace ma wannan. Na biyu, kuna rayawa cewa ku kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba kwa bin sunnansa, ba kwa kamantuwa da sunnansa a rayuwanku. Zuciyanku ya mace ma wannan. Na uku, kullum kuna karanta Alƙur'ani, kuna jin fassaran shi da bayanin shi, da inda ake yake haramta muku kaza, yake halatta muku kaza, amma kwata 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 ba kwa aiki da shi. Na huɗu, ya ce kullum kuna ci daga ni'imomin Allah, amma ba kwa gode wa Allah bisa ni'imomin. Zuciyanku ya mace ma wannan. Na biyar, kullum kuna cewa shaiɗan maƙiyinku ne, amma ba kwa taɓa saɓa wa tafarkinsa. Kullum biyayya kuke masa. Na shida, kun ce lallai wuta gaskiya ce, amma ba kwa guje mata. Ba kwa guje mata. Kullum abin da zai kai ku gare ta, shi kuke aikatawa. Na bakwai, kun ce aljanna lallai tabbas gaskiya ce, amma ba kwa aiki domin itan. Na takwas, kun ce mutuwa gaskiya ce, amma ba kwa taɓa yi mata shiri da tanadi don mutuwa. Zuciyanku ya mace ma wannan. Na tara, kullum kuna binne matattunku. Wani an binne mahaifin shi da shi, an binne mahaifiyarsa da shi, an binne ‘ya'yansa da shi, an binne abokinsa da shi, an binne matarsa da shi, an binne ƙaninsa da shi, an binne wansa, an binne ƙanwarsa, an binne, da hannunku kuke binne ‘yan uwanku da matattunku, amma kwata-kwata ba kwa wa'azantuwa, ba kwa la'akari da wannan mutuwar. Zuciyanku ya mace ma wannan, ya mance da shi. Na 10 na ƙarshe, kun shagaltu da aibanta junanku, ku kuka mance da naku aibin. Mutum sai son tona asirin wani, sai son faɗan aibin wani, sai son fallasa wani, sai son tono asirin wani, amma shi kuma yana ya mance da aibin kansa, ya ɗau, ya zauna, ya hau, ya take, ya zauna a kai, sai leƙa na wani yake yi. Ya ce zukatanku sun mace ma wannan. Wannan shi yasa bi ma'ana malami ya ce ake addu'a Allah baya amsawa. Alhassanul Basari rahimahullah, Allah Ubangiji ya ji kanshi, ya rubuta takadda ta nasiha izuwa ga Umar ɗan Abdul Aziz, khalifa na biyar wajen kamantuwa da khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jagorancin al'umma. Ya ce masa, amma ba'ad, bayan ya gode wa Allah ya yaba masa, ya ce, amma ba'ad, ya kai rankai daɗe, ya kai Amirul Muminin, falau kana laka umru Nuhin, da Allah zai baka kwatankwacin shekarun Annabi Nuhu, wanda ya yi shekara 1000 da ‘yan kai, sannan ya baka ƙarfin mulki da girman mulki irin na Annabi Suleiman, sannan ya baka imani da yaƙini da taƙawa irin na Annabi Ibrahim, Sannan ya baka kalmomi na hikima irin na Annabi Luqman. Ya ce duk waɗannan abubuwan ka san lallai lallai nan gaba mutuwa ce ƙarshenka. Sannan kuma bayan mutuwan akwai gidaje guda biyu wanda idan ka kuskure wannan, to dole ka faɗa ɗaya daga cikin biyun nan. Sai wani mawaƙi, Allah rahamce shi, ya ce, wallahi da za a ce idan mun mutu yau barinmu da za a yi, da mutum ya mutu shi kenan a ce babu wani abin da zai biyo baya, to da mutuwa hutu ne ga ɗan adam. Amma idan muka mutu ɗin nan za a tada mu bayan mutuwa, sannan a tambaye mu dukkan abin da muka yi a nan duniya. Lallai ashe mutuwa ita kanta ma ba hutu ba ne. Rawal Imamu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi, Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya ruwaito mana hadisi a cikin sunan ɗinsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da zai mutu face sai ya yi nadama. Babu mutumin da zai mutu face sai ya yi nadama, sawa'un na kirki ne sai ya yi nadama ranar mutuwarsa, in ma na banza ne sai ya yi nadama ranar mutuwarsa. Sai sahabai suka ce, wa ma nadamatuhu ya Rasulallah? Mecece dalilin nadamar, mecece nadamar ya manzo Allah? Ya ce idan mutumin kirki ne ya mutu sai ya yi nadaman ina ma da Allah ya ƙara jinkirta masa, ya ƙara waɗansu ayyukan alkhairi sama da waɗanda yake yi, ya ƙara ibada sama da wanda yake yi, ya ƙara nafilfilu sama da yanda yake yi. Idan kuma mai munanawa ne, nadamarsa ita ce kar Allah ya zare ran, Allah ya jinkirta masa don ya samu ya gyara abin da bai yi ba, ya zamanto mutumin kirki. An faɗa wa Ibrahim ɗan Aduhum, aka tambaye shi, Ibrahim ibn Aduhum malami ne mai zuhudu, mai gudun duniya, wanda bai mai da duniya komai ba, duniya ba ta tsole masa ido ba, duniya ba ta ruɗe shi ba, duniya ba ta kauda shi ba, duniya ba ta rage shi daga ibada da bauta wa Allah da yake yi ba. Kai sai abun ya burge jama'a, yana ba wa jama'a mamaki, sai suka je suka same shi, suka ce, akaramakallah, ta ya aka yi ka samu kanka a mai gudun duniya? Ta ya aka yi har ka samu karin jayi duniya ba ta ja ka ba? Sai ce, wallahi abubuwa uku ne kawai su suka taimaka mun na samu nasara akan duniya ba ta fisge ni ba. Ya ce, na ɗaya, na yi tunani ne game da kabari, sai na same shi kabari abun tsoro ne, gida ne na kaɗaici, gida ne na babu mai zama da kai, gida ne na wanda ba mai ɗebe maka kewa, ba mai zama da kai. Sai na yi tunani na tattali abokin zamana, shine na bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, Allah zai halicci ayyukan mutum na ƙwarai idan ya mutu a kabarinsa, sai ya mai da su mutum kyakkyawa mai kyakkyawan kamanni, irin mutumin da kake so ka gamu da shi, kake shauƙin ku haɗu, sai mutumin nan sai ya taso maka yana zuwa yana zuwa, kana zaune a kabarinka. Ka zaƙu ya iso, yana iso yana ƙanshi, gashi nan kyakkyawa, sannan ga tufafin shi farare, mutum dai wato mai ban sha'awa irin wanda kake so ka gan shi kawai. Sai ya zo ya zauna da kai a kabari, ka ce, kai kuma wani da Allah waye kai, daga ina kake haka? Ya ce, ni ne kyawawan ayyukanka, na zo ne un zauna da kai un ɗan ɗebe maka kewa, mu ɗan yi ɗan hira kawai kafin a busa ƙaho a tashi zuwa alkiyama. Kuna zaune kaman kuna ɗan hira ta ‘yan awowi kawai sai ku ji alkiyaman ta zo. To ya ce, na yi tunani yadda kabari yake, sai na sama masa abokin ɗebe kewata. Na biyu, na ga hanyar zuwa aljanna fa mai nisan gaske ce, sai na tanaji guzuri mai yawan gaske na ayyukan alheri. Na uku, na ga gobe kiyama fa Alƙalin alƙalai ne a gobe ƙiyama zai mun hukunci ya tambaye ni, shine Allah Maɗaukaki Sarki gaba ɗaya. Kuma na yi tunani fa bani da wata hujjan da zan iya kare kaina a gaban shi, sannan kuma ba mai iya zuwa ya kare ni a ce ko in ɗauki lauya, sai ni da ayyukana kawai. To sai na yi tanadi irin gamuwa da wannan ranan. Ya ce waɗannan abubuwa uku su suka taimaka mun kuka ga kuke gani na a yanda nike a yau. Wa kana Rabi'u bin Khaytham, shi kuma Rabi'u ɗan Khaytham ya kasance cikin magabata ne, Allah Ubangiji ya rahamce shi. Shi kuma idan yana aiki, yana ibada, yana aiki, yana ibada, can sai ya ga ya fara baya-baya, ya fara kasala. Idan ya ji alaman zuciyan shi ta fara ƙeƙashewa, to dama abin da ya sai ya tona wani kabari a gidan shi daidai da tsawonsa. Ya ce a tona masa, aka auna tsawonsa, aka tona kabarin. Idan ya ji zuciyan shi ta fara ƙeƙashewa, ya fara baya-baya wajen bauta wa Allah, imanin shi ya fara rauni, sai ya shiga cikin kabarin ya kwanta, ya yi flat, ya yi shiru na waɗansu ‘yan lokuta masu tsawo. Sai ya riƙa cewa a cikin kabarin, "Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, rabbirji'uni la'alli a'malu." Sai ya riƙa ganin kaman ya mutu ne yanzu ya shiga kabari, yake roƙon Allah ya dawo da shi back to life, ya dawo da shi zuwa rayuwa, la'alli a'malu salihan, don aikata. Can in ya maimaita, ya maimaita, ya kwanta ma mana ya ji kabarin yanda yake. Sai can an jima sai ya ba wa kanshi amsa. Ya ba kanshi amsa, ya ce, "Ya Rabi'u, qad rajja'atuka, ya Rabi'u, to na dawo da kai, je ka sake aiki." Sai ya bub ya fita kabarin, sai ya ji kaman Allah ne ya bashi aiki, ya bashi amsa, tunda ka shiga ka roƙe ni in mai da kai, to tashi na mai da kai, je ka kama aiki. To haka yake, to hakan fa in ya ji kwanciyan kabari yake numfasawa da ƙyar, yake abun nan, to sai ya rub ya tashi ma malam. Ce, a tunda na Allah dawo da ni, bari in sake aiki. To wannan sai ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen ayyuka na alkhairi. Ya ku bayin Allah, ya ku ƴan uwa musulmi masoya, ittaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, turja'una fihi ila Allah, wanda za a mai da ku zuwa ga mahaliccinku gaba ɗayanku. Sannan summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, a cikitawa kowace rai sakamakon ayyukan da ta aikata, wahum la yuzlamun, ba a taƙaitawa mutum, ba a wato rage wa mutum abin da ya yi, ba a tawaye wa mutum wani aikinsa. A wannan aya mai albarka ta Suratul Baqara, Allah yana umurtar mu cewa mu ji tsoron wannan ranan. Wannan ranan mai zuwa, saboda bala'in ranan, saboda girman ranan, saboda hatsarin ranan, saboda ababen tsoron da suke cikin ranan, Allah ya kira ranan da sunaye daban-daban, daban-daban. Sai Allah ya ce abu ɗaya ne zai kare ka daga fitinan wannan ranan, shine al'amalu saliha. Ka tanada wa kanka ayyuka na ƙwarai kafin gamuwa da wannan ranan. Innaha yawmun, Allah ce rana ce, rana ce ta gobe kiyama wanda la budda minhu, dole ne kawai ranan tana zuwa, kuma ba za ka iya gujewa ranan ba. Innahu yawmul qiyama, ana kiran shi yawmul qiyamati, ranan tsayuwa. Wa yawmut tammati, ranan bala'i. Wa yawmus sakhati, ranan ihu da kururuwa. Yawmul haqqati, ranan bayyana gaskiya. Wa yawmul waqi'ati, ranan da duk wata bala'i za ta auku. Wa yawmul qari'ati, rana ce mai ƙwanƙwasa zukata ya firgitar da su. Yawmuz zalzalati, rana ce ta girgizan ƙasa da hautsinewanta. Yawmun taghabun, rana ce ta ƙwaceceniya na gidaje. In ka shiga aljanna, to gidanka na wuta sai Allah ya haɗa ma wani kafiri shi. Kai kuma da ka shiga aljanna, sai ka ƙwace gidan wancan kafirin da da ga gidan shi aljanna da yayi aiki ya shiga wuta, sai ka gaje gidan shi, shi kuma ya gaje gidanka na wuta. Allah ya ce, kai bari in ga muku, yauma tarawnaha, ranan da za ku ga alƙiyaman nan, Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Duk wata halitta, ba mace ba fa, ai ba mutum ba kawai, duk wata halitta mai shayar da nono, tadhhalu kullu murdi'atin, za ta jefar da abin shayarwanta ɗin nan. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Duk wata halitta, ba ɗan adam kawai ba, duk wata halitta da take ɗauke da ciki, da take da ciki, take ɗauke da abin halitta a cikinta, to ranan wannan abin halittan cikin zai zube, abin da ke cikin zai bulluko ya fito ba tare da shirin haihuwa ba. Duk wata halitta, saniya ce, abin da ke cikin zai bulluko ne kawai ya fito. Tinkiya ce, maciji ne, tsuntsu ne, dabba ce, kifi ne, duk wani abin da dai yake ɗaukan ciki ya haihu, to abin da ke cikin zai bulluko ya fito. Me yasa zai bulluko? Saboda girgizan wannan ranan da wannan bala'in ranan, a wanda ke cikin zai ɗauka a cikin ne kawai bala'in yake aukuwa. Shi yasa zai bulluko ya fito ya bar cikin, ya ga in ya fito zai samu tsira, sai ya zo doron ƙasan ya samu ashe doron ƙasan ma bala'i ne. Dabbobi na ruwa kaga sun bulluko sun fita sun bar ruwa, su ɗauka a cikin ruwan ne kawai bala'in ke aukuwa, sai sun zo tudun ƙasa su samu ashe nan ma ga bala'in. Na tudu su gudu su faɗa ruwa, su ɗauka nan ne tsira, ai a doron ƙasa ne kawai ake wannan bala'in, sai sun je cikin tekun su samu shi ma haka. Duk inda mutum ya gilma haka. Wata da kullu zati hamlin hamlaha. Mutane kuma fa, Allah ce wataran nasa sukara, zaka ga mutane suna layi suna faɗuwa kamar wanda suka bugu da giya. Allah ya ce wa mahum bi sukara, ba giya suka sha ba, ba wiwi suka sha ba, ba solution suka sha ba, ba kayan maye suka sha ba, ba kashin kadangare suka sha ba, ba Benylin suka sha ba, walakinna azaballahi shadid. Azabar Allah ce kawai ta kai matuƙa wajen tsanani a wannan ranar, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu duba yadda Allah ya kira ranakun. Yaumun ne, rana ce da tabyadu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Rana ce da waɗansu fuskoki za su yi fari, waɗansu su yi baƙi. Rana ce da la yanfa'u fihi malun wala banun, wanda ƴaƴa da dukiya ba sa amfanan mai su. Rana ce da ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Rana ce da mutum zai guje wa ɗan uwansa da mahaifiyarsa da mahaifinsa da matarsa da dukkan ƴaƴansa. Rana ce da ya ƙumun nasu li rabbil alamin, mutane za su tsaya a gaban Ubangijinsu, ga sunan fuska da fuska tsirara haihuwa uwarsu, ba riga ba komai. Kai, rana ce da ya ja'alul wildana shiban, rana ce da take sanya jarirai a haife su da furfura. Ka ga mutum jariri a wannan ranan, saboda bala'in ranan sai gashin kanshi ya rikide ya koma fari pat saboda bala'in ranan kawai. Kaga gashi ya bakin gashi na yaro jariri, ƙananan yara ma malam, kaga gaba ɗaya ya koma furfura parasol saboda bala'in wannan ranan. Kai, rana ce da ya ƙumun ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamun. Rana ce da zaka ga mala'iku sun tsaya a gaban Allah sun sunkuyar da kai, har da mala'ika Jibrilu shugabansu sun tsaya cikin sahu, ba mai cewa ƙala, ba wanda yake da iko ya furta kalma. Kai, rana ce da ya tazakkarul insanu ma sa'a. Rana ce da mutum zai tuno dukkan abin da ya yi a rayuwarsa mai kyau da mara kyau. Rana ce da burrizatul jahimu liman yara, Allah zai bayyana wutan jahannama don a ganta, wa uzlifatil jannatu, a matso da aljanna a ganta domin masu tsoron Allah su shige ta. Kai, rana ce da yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu, rana ce da mutum zai ga abin da dukkan hannayensa suka gabatar. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaban, rana ce da kafiri zai yi buri ina ma Allah mai da shi ƙasa kamar yadda ya mai da dabbobi, ina ma a ce shi ba wuta zai shiga ba. Rana ce da tashaqqaqu sama'u bil ghamami Wa nuzzilatil mala'ikatu tanzila. Rana ce da sammai za su kekkece, su kwaye gaba ɗaya, mala'iku su sauko. Rana ce da manya-manyan duwatsun nan gaba ɗaya Allah zai tafiyar da su kaman auduga. Rana ce da tasirul jibalu wa taral arda barizatan. Kaga ƙasa ce kawai a dandaɓe, babu komai a kanta, ta yi level. Rana ce da naqulu li jahannama halimtala'ati wa taqulu hal min mazid. Allah ce rana ce da za mu sa ‘yan wuta a aljanna, mu sa su, mu zuba su, mu zuba su, mu ce wa jahannama kin cika? Ta ce akwai ƙari ne ya Allah. Rana ce da tu'raduna, za a bijiro da mutane da ayyukansu, la takhfa minkum khafiya, babu wani abin da kuka aikata zai ɓoyan muku a wannan ranan. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata aikin alkhairi ko na sharri daidai da ƙwayan zarra, ranan zai bayyana, ba zai ɓuya ba. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku kyautata ayyuka, ku tuba zuwa ga Allah, ku bar abin da Allah ya hana tun lokaci bai ƙure ba, tun ana da rai. Mutuwa a yanzu takan zo baghtatan, babu shiri, babu rashin lafiya, babu wani abu. Mutum kana zaune da shi yanzu yanzu ya ce maka yana jin ciwon kai, kafin yamma sai a bugo maka waya a ce wane fa ya rasu. Ka ce wane wanin da na bari ɗazu-ɗazu? A ce shi ɗin dai, in ka zo shi ɗin dai za ka tarar kaman da wasa, sai ka samu shi ɗin ne. Mutum ne da za ka kwana da shi, ka kwanta da shi, da safe ka ta da shi, ka ce wane tashi, a alfijir ya keto, tashi a muje sallah, an kira sallah, ka taɓa, ka taɓa, ka ji ba alamansa, ya tafi ɗin kenan kawai. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mutum ya gyara. Ko tsakaninka da mutuwa kwana 3 ya rage maka, ka gyara tsakaninka da Allah, mutuwa ta riske ka, Allah fa yana karɓan tuban mutum, kuma a kan abin da mutuwan ta riske ka a kai shine Allah zai buga maka stamp cewa a haka kake a duniya. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك لا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونور قبورهم وباعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. Allah ka ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya. Allah ka mana albarka a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka mana albarka. Allah ka mana albarka. Ka ba mu zaman lafiya. Ka haɗa kan wannan ƙasa ta mu Najeriya mai albarka. Duk waɗanda suke da niyyan fitina da tada fitina a wannan ƙasan tamu, ya Allah ka magance mana su. Shugabannin da ka ɗora mana, ya Allah mun roƙe ka, Allah ka shirye su. Allah ka sanya tausayi da adalci a cikin zukatansu. Jami'an tsaronmu na soja da 'yan sanda da custom da immigration da 'yan civil defense da 'yan Hisba da duk wani mai sa kaki da niyan tsaro, Allah mun roƙe ka, Allah ka taimaka wa masu taimaka ma wannan ƙasan don samun zaman lafiya. Allah ka kare masu kare rayukan 'yan wannan ƙasan. Allah ka kare dukiyar masu kare dukiyar wannan 'yan ƙasan, ya rabbal alamin. Allah ka taimaka musu, ka taimaka mana, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarham.